ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Usman bin Affan domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma, wanda a yau muna 13 ko? 13 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ya dace da 4 ga watan 4 shekara ta 2023. Muna fatan Allah zai mana jagora cikin abin da za mu faɗa, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta komin dacinta, ya nuna mana kuskure ba mu ikon gyarawa. Jiya mun fara karatu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mu'minun. Mun karanta ayoyi guda biyar, ayoyi guda huɗu afwan. Za mu tashi a aya ta 5. Akan kalla ko tun daga farkon sura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya ce qad aflaha almu'minun, tabbata mu'minai sun rabauta. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke da nutsuwa a cikin sallolinsu. Wallazina hum anil lagwi mu'ridun, su ne waɗanda suke kawar da kansu daga dukkanin yashashen zance ko kuma yashashen aiki mara amfani a duniyarsu da kuma lahirarsu. Wallazina hum lizakati fa'ilun, su ne waɗanda suke aikata zakka, bi ma'ana suke hudda zakar dukiyoyinsu, sannan kuma suke tsarkake kawunansu. Wallazina hum li furujihim hafizun, su ne waɗanda suke masu kamun kai, ba sa aikata alfasha ta zina ko kuma luwaɗi. Illa ala azwajihim, ba sa biyan buƙatar su kawai sai ga matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da dama su ta mallaka. Fa innahum ghayru malumin, su kan ba abin zargi ba ne a shari'a. Faman ibtaga wara'a zalika, duk wanda ya nemi wata hanya ta biyan buƙata wadda ba hanyar aure ba, ba hanyar bayi ba, Allah ta'ala ya ce fa ulaika humul adun, waɗannan su ne suka ƙetare iyaka, suka ƙetare halal zuwa haram. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne waɗanda suke masu kiyaye amana su kuma masu riƙe alƙawari. Allah ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, su ne masu kiyaye salloli. Ulaika humul warisun, Allah ya ce wa'annan su ne magada.
Alladhina yarisuna al-firdaus, waɗanda za su gaji firdaus, hum fiha khalidun, kuma su za su dawwama a cikin ta, inji Allah ta'ala. Ayoyin nan guda biyar dama je mun karanta su, za mu tashi a farkon aya ta biyar, shine faɗin Allah ta'ala: wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allah ya ambaci mutane masu imani, ya ce ba sa biyan buƙatar su sai ta hanyar aure kawai ko ta hanyar bayi, idan akwai yaƙin da aka yi wanda yake yaƙi ne da shari'a ta yarda da shi har ya zama akwai bayi, wanda galiban a yau akwai wanda ake kiransu da sunan bayi, da za ka bincika asalin su ba bayi ba ne. Bi ma'ana bayi na shari'a, sharuɗan da ake buƙata domin su zama bayi, su wannan ba bayi ba ne. To Allah ta'ala ya nuna cewa hanyoyi guda biyu da mutum zai iya biyan buƙatar shi shine hanya aure. Mai imani ba mutum ba ne mai yawace yawacen banza. Da kaga mutum yana yawace yawacen banza, to ba mai imani ba ne. Allah ta'ala ya siffanta masu imani ya ce: wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira matasa ya ce: ya ma'shar shabab, ya ku taron matasa, man istata'a minkumul ba'ata, duk wanda yake da ikon dokan ɗawainiyar ya mace, falyatazawwaj, to ya aure, fa innahu, lalle shi aure, aghaddu lil basar, shi zai kame ganin mutum ya hana shi kallace kallace na banza, wa ahfazu lil farj, sannan kuma shi zai fi kame mutum ya zamanto ba mai yawace yawace ba. Allah ta'ala ya umarci mutum da ya aure. Idan ba ya da, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: faman lam yastati, wanda bai da ikon yin aure, babu damar yin aure, sai Annabi ya ce: fa alaihi bisawm, to yayi azumi, fa innahu lahu wija, aw azumin nan zai zamanto kamar dandatsa ne a gare shi, zai rage mishi shawa ko kuma tunanin kusantar diyamaci. Addinin musulunci kullum duk wata hanya da za ta iya kai mutum alaƙa tsakankanin namiji da mace wadda ba alaƙar aure ba, musulunci ya yi ƙoƙarin ya nuna wa mutum ya nisanci wannan hanyar. Me yasa? Inda za mu lura da haka shine cewa idan za a samu kusanta tsakankanin namiji da mace ba hanya aure ba, to akwai matsala mai yau gaske. Na farko dai, ita wannan mata mutuncinta ya riga ya tafi, sannan ba mamaki a sanadiyar wannan kusanta da aka yi a samu a ƙaruwa. Wannan ɗawa da laifi gare shi. Wani mutum ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya Rasulullah, na ji cewa aikata alfasha haramun ne, amma ni gaskiya ba zan iya bari ba. Wani matashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai tambaya, ya ce: yanzu wannan alfashar da kake aikatawa, kai kaɗai kake yi? Yace: a da mace yake. Sai Annabi mishi tambaya ta hankali, domin dama dokokin musulunci sun dace da mai hankali. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: yanzu zaka so wani ya yi irin wannan aiki da diyarka? Yace a'a. Kanwa kafa? Yace a'a. Yayar kafa? Yace a'a. Har Annabi zo ga mahaifiya, ya ce a'a ya Rasulullah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: to yanda baka so a yi da diyarka ko kanwarka ko yayarka ko mahaifiyarka, haka su ma mutane ba sa so a yi da nasu. Duk wanda zaka zo kai wannan bannan tare da ita, to diyar wani ce kai tsaye, domin akwai wanda ya haife ta, sannan kanwar wani ce, sannan yayar wani ce, sannan wata rana za ta zamanto uwa ga wani. Da ƙarshe sai Annabi ya ɗauki hannun shi mai daraja sai ya dafa ƙirjin wannan matashi, ya ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a, ya ce: ya Allah, ka tsarkake zuciyar shi, ka kame gaban shi daga aikata alfasha. Ya ce: ban tashi ba daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da na zamanto babu abin da nake ke a duniya irin aikata alfasha. Sannan Allah ta'ala ya sanya aljaza'u min jinsil amal, gwalgwadon aikin da kai haka za su saka. Allah ji kan Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, Imam Shafi'i, yake wasu abiyat masu sa mai hankali yayi tunani. Yace: ifu ta'ifu nisa'ukum fil mahram wa tajannabu ma la yaliqu bi muslimi, inna zina daynun idza aqradtahu kana alwafa fi ahli baitika fa'lami. Yace: man yazni yuzna bihi walau bi jidarihi, in kunta ya haza labiban fafhami. Yace: ifu Ku kame kawunan ku, zamanto masu mutunci, masu kamun kai. Ta'ifu nisa'ukum fil mahrami, sai matayenku zamanto su ma masu kamun kai. Me ake nufi da mataye? Diyanku da matayenku da kannunku da yayinku, ku zamanto masu kamun kai. Sai Allah ta'ala ya sa naku su zamanto su ma haka. Sai ya ce, ya faɗi wata kalma, ya ce wata jannabu ma la yaliqu bi muslimi, ku nisanci abin da bai dace da musulmi ba. Alfasha ba ta dace da musulmi ba. Inna zina dainu, alfasha ta zina bashi ce. Iza aqarratahu, in ka doka, kana alwafa, kaga biyan bashin nan, fi ahli baitika, a iyalan gidanka ne, fa alami, ka sani haka zai faru. Man yazni, duk wanda zai rinka aikata alfasha, yuzna bihi. Man yazni yuzna bihi, duk wanda yake aikata alfasha za a yi da dangin shi. Yace kai ko da a ce baya da kowa a duniya, walau bi jidari, ko da a tsallaka katangar gidan shi ne a je a aikata alfasha sai an yi. Yace in kunta ya haza labiban fahami, in dai kai kana da hankali da sani ya kamata ka fahimci cewa yanda kai haka za a yi maka. Wannan ita ce ka'ida. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da aka yi hijira, lokacin da aka fito Maka, afwan, an zo ana yi mishi mubaya. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wa la yasrikna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la yatina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wa la ya'sinaka fi ma'ruf fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah. Ya kai annabi, idan matayen mata musulmai suka zo suka yi maka mubaya'a ala Allah yushrikna billahi shay'an, su yi maka mubaya'a akan ba za su yi wa Allah shirka ba. Mace ta musulunta, yi to za ta yi mubaya'a cewa ba za ta yi shirka ba. Wala yasrikna, ba za su yi sata ba. Wala yaznina, ba za su aikata alfasha ta zama. Wala yaqtulna auladahunna, ba za su kashe 'ya'yansu ba. Wala yatina bi buhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala yasinaka fi ma'ruf. Duk wata banna babba da karama, ta ɓoye ko ta sarari, ba za su yi. Wala yasinaka fi ma'ruf, kuma ba za su saba maka ba akan abin da Allah ya ce ayi su ki, kar su zamanto masu sabo, zamanto masu biyayya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, daga cikin matan da suka zo za su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, su abin da suka doka irin mubaya'a ce da mutum namiji zai, mutum zai mika hannu ai. Sai wata mata ta zo ta miƙowa Annabi hannun, sai Annabi ya janye, ya ce fa inni la usafihu nisa, bana gaisa da mata. Mubaya'a maza ne nike mubaya'a hannu da hannu, amma mata bana gaisawa da su. Wane ne ke faɗi wannan magana? Farin jakada sallallahu alaihi wasallam, wanda a halittun Allah ba mai darajar shi, tsoron Allah ba kai irin nashi ba. Kai wata rana Annabi yana bayani sai da ya ga ya ce kai inni akhshakum lillahi wa atqakum lah. Yake ga masa bai ya ce na fi ku tsantsanin kiyaye dokokin Allah, na fi ku tsoron Allah. Da ya ga musu cewa za a yi mini mubaya, kun musulunta, eh to za ku yi mubaya, alƙawali ne, yarjejeniya ce, ba shirka, ba sata, ba zina. Annabi yana cewa wala yazni, sai Hind matar Abu Sufyan sai ta ce ya Rasulullah, aw tazinil hurra, diya tana aikata zina dama? Muna duka yaya ne, ya kake mana magana kan mi zina? Diya tana zina? Ai zina aikin bayi ne, ba bayi a cikin mu ya Rasulullah, ai bai kai a zo a gai ba. Kamar kai ne misali a masallacin nan yanzu in ka duba babu wani plaque a cikin masallacin da aka joci masallacin aka ce kar a yi fitsari a nan, haka ne? Saboda mai hankali dama baya yi. Amma idan kango ne, wata katanga ce daban, sai a kawo a rubuta, domin wani yana iya zuwa ba wurin ba ne, shi yasa ba ma rubuta cewa kar a yi ba. Amma can da yake wani ya iya yi, sai aka rubuta kar a yi. To shi yasa ta ce ya Rasulullah, awa tazinil hurra, diya tana zina? Mu nan da muka taru a gaban ka ya Rasulullah, duk yaya ne, ba bayi ba ne. Awa tazinil hurra, mal wannan kalma ce mai ƙarfi. Wannan matar ba ta jima ba, magana wai ta jima ba ne, yau ta musulunta. Ran nan da ta musulunta, ran nan take ma Annabi baya, Annabi yake ga musu sharadin shiga musulunci. Idan an shiga, ga abin da ake buƙata ga mace musulma: ba za ta yi shirka ba, ba za ta yi sata ba, ba za ta yi zina ba. Ta ce ya Rasulullah, dakata, mun ji ga a yi shirka, ka a yi sata. A wata zinin hurra, dama diya tana yin zina? Ai zina ba aikin diya ba ne, aikin bayi ne. A kafirci zamanin jahiliya kanta, masu mutunci suna ganin zina ba aikin su ba ne, ba aikin su ba ne. Kuma sai Allah ya mutunta ka, yayi ka mutum bai yi ka dabba ba, yayi ka mai hankali bai yi ka mahaukaci ba. Allah ta'ala yayi ka musulmi bai yi ka arni ba. Yanzu duk wannan gatan da Allah ma sai ka aje gefe ka zo ka rinka aikata alfasha. Dan Allah, ba magana ka mutunta Allah ka ba ko ka mutunta addini ka, kai kanka ka mutunta kanka. Akwai wuri da za a isko ana zama sai a ganka a wurin, sai a ce wannan ai ba wurinka ba ne, ba matsayin ka ba ne a ganka na zaune a nan, ba mutunci ka ba ne. Kai musulmi ba mutunci ka ba ne alfasha ta zina. Diya musulma ina me hada ta? Da musulmi ba bawa ba, ina shi ina wannan aiki? Ba aikin shi ba ne. To shine Allah ta'ala da ya zo ke bayani sai ya ce wallazina hum li furujihim hafizu, su ne waɗanda suke masu kamun kai, ba sa aikata alfata ta zina. Kuma biyan buƙata ta ɗa namiji ga ɗiya mace suna biya ne illa ala azwajihim, ga matayensu kawai, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da da musu ta mallaka su ne na bayi. Faman ibtaga wara zalika, duk wanda ya nemi biyan buƙata wata hanya ta daban, ba aure ba, ba kuma ga ɗiya mace baiwa ba, wadda ita ma baiwa ba wai dan tana baiwa ya alfasha da ita ba, tana baiwa ana saidawa ya je sawo a gidan shi take, babu wanda ta sani sai shi, tun daga zuwa ta ƙarƙashin shi. Ina ba zan fahimta. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allah ya ce faman ibtaga wara zalika, duk wanda ya nemi wata biya hanyar biyan buƙata ba wannan ba, fa ulaika humul adun, waɗannan su ne wanda suka ƙetare iyaka. Dan Allah jama'a masu daraja, idan har za a ce alfasha tsakanin mace da namiji ya zama haramu, har Hindu tana magana cewa wannan diya tana aikatawa ai aikin bayi ne. Ina yau sai zaman wai har an samu wasu namiji yana neman namiji, mace tana neman mace a garin musulmi, a ɗiyan musulmi. Kuma duk masu ƙoƙarin su kwato ma mata haƙƙinsu ko ‘yancinsu, wannan magana ba damu su bace, ba damu su bace. Kai ya kamata a matsayinka na uba ka bincika cewa ɗiyar kasuwa ne ne ƙawayenta. Galiban mutane suna tasirantuwa da abokanai. As-sahibu sahibu, aboki yana jin mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum yana kan ɗabi'a da addinin abokin shi, kowa ya duba ya gani wane ne abokin shi. Duba ka gani waye abokin. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa in na zo kakka gaya mun kai waye, abin da nake so gaya min su waye abokanan ka, zan gaya ma kai waye. In ka gaya min su wane ne abokananka, ni zan iya gaya ma kai kin waye. Domin ka'ida ai ƙwarya ta bi ƙwarya. Wannan shine ka'ida. Zama da mutanen banza ma yana iya lalata kyakkyawa na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zama majalisi na mutanen banza kamar mutum ne ya zauna a makera, an hura wuta, ana jefa tsohon kari, ana hura wuta ziga zigi. Annabi ce ko dai me yake suna tsatsa ta ƙone, wani hayaki ya tashi, ka ji wani wari ya dame ka, ko kuma a buga wani gawayi, wani garwashi ya ballu ya kona ma riga. Annabi ya ce iya abin da zaka samu in dai zaka zauna kusa da makera, ana zuga wuta kana zaune a wurin, to ɗayan biyun nan. In ko zaka zauna shi kuma majalisi na mutanen kirki waɗanda sun san ya kamata da halaye na gari. Me misalin shi Rasulullah? Annabi ce kamar ka zauna ne tare da mai sai da turare. Annabi ya ce ko dai ya saida ma ka saya a wurin shi, ka amfani ko baka amfana ba? Ka amfana. Ko kuma ya dan maka kyauta, ko kuma wani ya saya ka ji kamshi. A ukun nan wani ya asara? Babu. Dan haka ka yi ƙoƙarin ka san suwaye abokananka, kuma ƴaƴanka da ƙannunka. Dan galiba wani zai ce abu matasa ne yanzu, mu ƴaƴan ma ba su wuce shekara 3 4 ba. Ƙanwarka amana ce a kanka, domin babanka yanzu shi ya kamata a ce ka taimaka ma wurin kula da ƙannunka. Bincika ka gani suwaye abokanan ƙannunka. A wannan yayin namu ya cika tsanani, ci gaba da tsanani. Wuta ce kake hana ta. Yaro ƙarami ba yana da rihe zai kaskon turaren wuta ba. Me yake so?
Ya je ya taɓa. Idan ka ɗauke ba mamaki ya yi kuka, amma da kukan da zai yi lokacin da ka ɗauke kaskon turare da kukan da zai yi in ya taɓa, wa fi? Wannan ma kuka ne, wancan ma kuka ne. To damuwar damu me yake suna matsawa kanninka da 'ya'yanka da zaka yi na cewa su zamanto mutane na gari, su zamanto a masu abokanai na gari, damuwar da zaka yi musu kamar damuwar da ka hana yaro taɓa kaskon turaren wuta ne, dan ka san zai yi babban kuka. Idan yau aka zo aka ce ga kanwa nan ta lalace, ga diyar ka nan ta lalace, diyar wane ce, diyar kanwa wane ce, wannan mutunci ne a gare ka ko ba laifin komi? Kuma duba ka gani wani irin tarbiyya mahaifinka ma lokacin da akwai ƙarfi a jikin shi, yanzu kuma tsufa ya zo, kai mai wani gudunmuwa ka ba da? Babban wa shi ne uba. Wani abu da ya kamata ko da lokaci mutum ya ɗauka kenan. Kuma duk al'ummar da alfasha ta yawaita a cikinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bala'i ya faɗa musu. Annabi ya ce ya ma'ashar muhajiri, ya ku taron waɗanda kuka yi hijira daga Makka zuwa Madina, hisalun khams, wasu abubuwa guda biyar, in ibtulitum bihinna, idan aka jarabe ku da su, wa nazalna bikum, suka fada muku, sai Annabi ya ce wa a'udhu billahi an tudriku. Allah ƙara wa Annabi daraja. Bai faɗi abubuwan ba, sai ya ce abubuwa guda biyar, in ibtulitum bihinna, idan aka jarabe ku da su, wa nazalna bikum, suka fado cikin ku. Kafin ya ga Yesu sai ya ce wa a'udhu billahi an tudrikuhu. Yake ga mu muhajirai, ya ce ina neman tsarin Allah, Allah ya kare ku kar abubuwan nan su faru kuna rayu. Wa'annan fa ka iya cewa kamar sabbin aihuwa ne wanda Annabi yake ma magana, domin ya ma'ashar muhajirin ya ce, shi kuma Annabi ya ce al-hijratu tajubbu ma qablaha, duk abin da mutum yayi kafin ya hijira da ya hijira Allah ya yafe. Yanzu kamar sabon mutum ne, sabuwar takarda, haka wa'annan sabon suke muhajiru a garin Madina, zaman su nan sabbin takardu ne, wancan wanda ya wuce baya babu shi na laifi, amma kuma na ladan su da suka yi da hijirar da komai da akwai shi. Amma Annabi ya ce abubuwa guda biyar idan suka fada muku, Annabi ya ce Allah kiyaye ka su fada muku. Na farkon da shi yake da alaka da wannan ayar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam tazhar al fahishatu, alfasha ta zina ba za ta taba bayyana ba fi qaumin qat, a cikin wasu mutane, hatta yu'linu biha, har su fito da ita a hili, illa fasha fihi muta'un, face sai Allah ta'ala ya jarrabe su da annoba iri daban-daban, wal auja'u allati lam takun fi aslafihim, da cututtukan da iyayensu ba su san da su ba, annoba iri daban-daban. Kuma ɗan adam ya rinka magana wayewa ne da ci gaba, a ƙari tunanin ka waye waye da kai wayewa ka nan duniya ce, ci gaban nan waye baka shi? Allah ne ya kawo wannan ilimi, shi ya kawo wannan wayewar. Kake ganin ka ci gaba, kuma sai Allah ya kasa kawo abin da zai hukunta ka in ka saba mishi. Cututtuka iri daban-daban, ka ɗauki kanjamau, ka bari, salamu alaikum, meye da sauransu, duk waɗannan abubuwan za ka isko cewa kakannin ba san da su ba. Kuma banda wannan cutukan da suka shafi laifin, sai Allah ya jarabi mutane da cututtukan da ba su alaƙa da alfashar, amma alfashar ta haifar da su. Saboda Annabi ya ce idan banna ta bayyana a cikin gari, mutane suka istashi su yaƙi wannan bannar, idan Allah ya kawo bala'i to zai shafi kowa da kowa, da mai bannan da wanda ma baya yi, kowa. Haka Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Kaji wani bawa Allah bai taka kara ba, bai taka, bai gudu ba, bai komi ba, amma bala'i ya zo, an ce ga ulcer yake fama da ita, azumi ma baya yi. Wani ciwon sukari, wani ciwon kaza, wani ciwon kaza, ba shi ba ne mai laifin, amma bala'in din ya zo sai ya shafi kowa da kowa. Me maganin kar in abin ya taba ni, kar ya taba ka, shine in mun ga mai banna mu ɗauki mataki akai. Kuma lokaci shiru ne ake, sai wani ya zo anguwanmu ya kama haya ya buɗe gidan giya ya rinka aje yan mata. In aka yi magana sai a ce a ba gidana ba ne, wane ne tsinanne ne, kawai ka tsine mai, ni ma ya tsine mai, shikenan sai ƙara ƙarshen ta iya tara kuɗin ma sai je sabon kare ya buɗe wani gida, domin ya riga ya zama tsinanne. Wani mataki ne za ku ɗauka idan wani zo zai kulla muku ɓanna a anguwa? Wane ya zo a tara da ciyawa anguwa su zauna da shi, su je samu mai gari. In yana ganin ka zo na zo ne, ba haka ake ganin rayuwar birni ba? Ai ko a birni akwai mai gari, akwai mai anguwa, a kira shi a zauna da shi. Wannan abun ba za mu yarda da wannan ɓanna anguwan ba, da haka ko dai ka daina wannan abun ko kuma ka tashi daga anguwan nan. An ji sayan fiye la yake, to ka tashi daga anguwan nan, ka bata mana yara.
A yi magana da shi a wurin mai anguwa. Wannan shi ne gaskiyar magana. Idan bai ji ba, a ɗaga abin zuwa wurin sarki. Ba yadda za a ce da sarki da mai anguwa da dattijawan anguwa a ce wani lalatacce shi da ya rinjaye su. Amma wa'annan duka suna buƙatar goyon bayan ku, ku ce ba ku yarda ba. Amma sai a bari wani ne ya rasu, ya shi ta lalace, sai a ce kannun shi ne ba su kula ba. Yanda kannun shi ba su kula ba, ka san ni ma wata ran sai an nuna kabari na, haka kai ma naka. Wani mataki muka ɗauka domin kula da ɗiyan wani da ya rasu? Matakin da muka ɗauka na kulawa da shi shine matakin da za a ɗauka na kulawa da ɗiyana da ɗiyanka lokacin da mutuwa ta zo mana. Wannan ita ce ka'ida. To shine Allah ta'ala ce masu imani, wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtaga wara'a zalika. Da wannan malamai suka ce babu wani hanya da dan adam zai biya buƙatar shi in ba hanyoyi guda biyu ba, aure da kuma milkul yamin. Idan babu wannan, to kai aure. Allah ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Waɗanda ba su da ikon da za su yi aure, Allah ya ce wal yasta'fif, zamanto masu kamun kai, su yawaita azumi. Azumin nan wa idan kai zai zamanto ya rage maka buƙatar iyamaci, sannan kuma ba wai wannan kaɗai ba ne, a'a, har da lada kuma Allah zai baka. Sannan galibin mutum jira ne yake yayi karatu ya ɓangaren medicine, to ba aikin da zai yi in ba shi ba. In an samu aiki likitanci zai yi, alhali yana iya zuwa ya sinyan kwantara, ya kama an sanya mai yana yi, ya auren shi, ya komi, ranar da wancan ya zo ya koma. Amma galiba sai mutum ya ce domin inda na karanta in ba shi ba abin da zai yi. Wanda ku shika babu wani kuskure. Kana son kai aure, e je ka kama sana'a ko yaya take, in dai halarci. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Sai sifa ta gaba, Allah ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Mutane ne masu riƙon amana, mutane ne masu kiyaye alƙawari. Mai imani yana riƙe amana. Amana ko da ta magana ce, ko da ta magana ce. Idan mutum ya ce wane ga wani abu zan gaya ma, amma wannan tsakanin mu ni da kai ne, ko bai ce ma amana ba, cewa tsakanin na ni da kai ya zama amana. Ko kuma kuna za ku yi magana, ya ce wane akwai wata magana fa, sai ya duba nan ya duba nan ya ga ba kowa, sai ya ce ka sa abu kaza da yake faruwa. Hakan dai ya duba nan ya duba, ya nuna na ce ma amana ce, bai halatta ka gaya wa kowa ba. Amana ko ta magana ce, amana ta dukiya, amana ta gida, ko wani abu kamar haka. Da akwai wanda za a bashi amana, ko abin da yake jira shi ne ai babu dalili, babu hujja, ba wata prep da za ta nuna cewa ka bani wannan abu amana. Annabi ya ce addi amana ta mani ta manaka wala takhun man khanaka. Duk wanda ya baka amana ka cika, wanda ya yaudare ka ka yaudare shi. Misali, kai ne kake bin mutum bashi, ya zo ya amshi za a sauke kayan shi, babu kuɗi, sai zo ya ce wani da Allah ba 200,000 na in sallami wa'annan mutane suka kawo kaya. Da kai sai shi ka ɗauka ka bashi. Ana nan wata sai ka tambayi wannan kuɗin, sai ce a shi ba yi ba. Lokacin da mota kaza ta zo sauke ma kaya, ya ce a ba yi ba. Ka sani, shi ma ya sani, ya ce ba yi ba, kuma ba shaida. Sai ka ƙyale shi. Bayan wani lokaci tafiya ta yi tafiya, shi ya manta, amma kai baka manta ba. Dan masu magana sun ce idan shi ma ya mance, aha, uban da ba zai manta ba. Sai kuɗin shi ya shiga hannunka, kuma shi ma ba shaida. A musulunci ya za a yi? Mai adalci shine sai ce bari in ɗauki nawa ko daidai in ba shi sauran 500,000 in shi ta shiga hannuna, to bari in ɗauki 300,000 na sai ba shi 200. Haka ne ko? Annabi ce kar ka haka. Me ka mishi kuɗin gabaki ɗaya? Sai ka ce wani wannan abin da muka yi magana ku kwanakin ba ni ina tune da shi, kana tune da kaza da kaza ne. Idan ya ce babu, ƙyale shi. Annabi ya ce addi amana ta mani ta manaka, duk wanda ya baka amana ka cika mishi amana, wala takhun man khanaka, duk wanda ya yaudare ka ka yaudare shi. Karin magana da ake cewa menene rama mugunta ko ibada ne, ba gaskiya ba ne. Yayi mugunta shi, kai ka zamanto daga cikin masu kyautawa. Amana, babbar amana ita ce amana da ka ɗauko tsakaninka da Allah cewa zaka bauta mishi. Sannan kuma sai amana tsakankaninka da kai da bayin Allah. Sannan babban alkawali da ya kamata a ce ka kiyaye shine alƙawarin da ke da kai tsakaninka kai da Allah. Na ka ɗauko alƙawari shi kaɗai zaka bautawa, kuma an je kiyama sai Allah ya tambayi mutane waɗanda suka bauta wani ba Allah ba, sai Allah ta'ala ya ce alam ahadi ilaikum ya bani adam Allah ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Ba mu yi alƙawari da ku ba, kuka ce kun ɗauki alƙawari ba za ku bauta wa shaytan ba, ni kaɗai za ku bauta. Kuma wannan shine tafarki madaidaici. Kuma da adam zai tuna wannan lokaci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zana siffofin munafiki guda huɗu. Annabi ya ce iza haddasa kaza, in yi magana zai ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, idan ya alƙawari zai saba. Wa iza tumina khana, idan aka bashi amana zai ha'inci. Wa iza khasama fajara, idan kuma aka yi rigima da shi zai fajirci, zai ƙetare iyaka. Da zaka zage shi zai hada da dangin iyayenka da na babanka jiya zaka. Kaga ya ƙetare iyaka ɗaya aka yi mishi, shi kuma ya ƙetare sama da haka. To wannan shine khasama fajara. Annabi ya ce duk wanda wa'annan guda huɗu suka tabbata gaba ki ɗaya, annabi ce kana munafikan khalisan, wannan shine cikakken munafiki. Wa man kana fihi khisla, duk wanda aka samu ɗaya daga ciki, ba hudun su ba su taru ba, amma ɗaya daga ciki, annabi ce kana fihi khislatun min nifaq hatta yad'aha. Akwai wata siffa daga cikin siffar munafurci tare da shi sai lokacin da ya bari. Da haka ɗan adam ya ƙoƙarin ya kauce, ka zama mai amana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin da aka yi mishi ya riƙe amana. Da Abu Jahal da Abu Lahab da sauransu suna adawa da shi, amma ba su yarda su ba wa kowa amana su ya aje musu sai shi sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai suka yarda. Suna zagin shi, suna cewa makareci ne, suna cewa sahir ne, me yake cewa boka kenan ko sahirun kazzab, boka makareci. Su ce mai mahaukaci ma, su ce ya je aka rubuta mishi tatsuniya ya zo yake karantawa, asatirul awwalina katabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Duk wannan abubuwan gabaki ɗaya suna faɗi ne dan kan mabiyansu su ragu su dawo tare da shi, amma sun yarda da shi. Inda za gano haka, ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hijira daga Makka zuwa Madina, sai da ya kirawo Aliyu dan gida Abu Talib, ya ce mai Aliyu, eh zo daki na. Ya zo ya tara kuɗi, ya ce wannan kuɗin wane ne, wannan kuɗin wane ne, wannan kuɗin wane ne, wannan ajiyar wane ce, wannan ajiyar wane ce, wannan ajiyar wane ce. Yace ni zan tayi, idan sun zo da sahi ka ba su. Dan Allah in kai ne a yau me zaka ci? An rage asara ko? Haka mutum zai ci. Amma annabi bai ba, kuma bai bar kuɗin ba su zo a yi wasu su, a sai da ya aje mutum yardadde, Ali bin Abi Talib. Ya aje shi, ya ce wannan kuɗin nawa ne, wannan kuɗin nawa ne, wannan zinariya ta wane ce, wannan ta wane ce, wannan ta wane ce, da sai idan sun zo ka ba su. Kuma a lokacin fa sun kewaye gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaran su sun kewaye gidan Annabi suna jira ya fito su kashe shi. Amma Allah ta'ala ya sanya musu barci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsallaka su ya fita, ba su gan shi. Ya tsallaka su ya tafi. Gari yana wayewa aka ce ina yake, suka ce yana ciki. Ai mu a nan muka kwana, muna a nan ko kwana. Kwana suka yi ba su gan shi ba. Suka jira, suka jira, da ƙarshe suka bincika gida Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan. Aka zo aka isko suna shigowa ɗakin, suka ga Aliyu ne, suka ce ina yake, suka ce a da dare mai huta. Ku ba kuna ko ba ai kun gan shi? Suka ce ba mun gan shi ba. To wanda aka ce ya tafi sai hankalin kowa ya tashi. Ni fa akwai ajiya ta hannun shi, ni ma na bashi ajiya. Ya kuke cewa mutum makarici ne ko kuna bashi ajiya? Suka taso suka zo, sai Aliyu ya ce a ku tsaya, bai tafi da kuɗin kowa ba. Ina wani ya ce ga taka. Ya lissafa ya ce tabbata haka ne. Ina wani ga abin da ka ba da jiya. Ina wani ga su, sai da a ƙari ga baki ɗaya. Suka tabbatar da cewa da dukiya ce a gaban shi, to da ya samu jari, amma ba shi ba ne wannan. Haka wani mutum ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam an yaƙi an zo, ya ga wasu an kawo me yake suna jajayen raƙumma a tare masu ƙiba, ganima ne. Annabi ya ga mutumin yana ta kewaya su, ya kewaya ya je dawo, ya kewaya ya je dawo, yana ta duddubawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko sun burge ka? Ya ce haba ya Rasulullah, akwai wanda zai ga wannan hankalin shi bai tashi irin wannan raƙumma ba? Ai irin su ne ake zuwa ƙauye domin a siyo. Sai Annabi ya ce kenan sun burge ka? Ya ce ina gama ba wanda zai gansu ba su burge shi. Annabi ya ce je ka da su amma ka. Kun sa abin mamaki, a lokacin da wannan mutumin bai ma musulunta bai tafi, da ya je rinka tunani yake cewa kai, Wai inda Muhammadu dukiya yake nema da wannan annabtaka da ya zo da ita, ya za a yi rinka samu kuma yana saki? Dan duk wanda ya samu wani fa ya samu jaki. Shi ko wani balarabin kawai da ya zo, ƙananan dabbobi ne ya gani ƙosassu, su ma ya zo yana kewayawa. Annabi ce kana so? Ya ce ɗauki je ka. Ya yi gaba ya dawo, ya ce wai kai ne kake kira zuwa ga musulunci? Ya ce me musuluncin nan? Annabi ya gaya mashi, ya musulunta, ya kora dabbobin shi yana zuwa. Jama'a suka ce wani lahiya, ina ka samu wannan? Ya ce kai ya qaumi aslimu fa inna muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr. Ya ku mutane na ku musulunta, ku zo mu je wurin Annabi Muhammadu, yana yin kyauta irin kyauta wanda baya tsoron talauci, dan mai tsoron talauci baya ba da wannan. Yace ga baki da ya ce wannan duka nawa ne. To ka duba amana, duk yanda za a yi aje a dawo, yi haƙuri da yunwa. Gwanda a ce ga mayunwaci, gwanda a ce ga talaka, da a ce ga maci amana. Karka yarda. Duk bakin da Allah ya tsaga sai ya bashi abin da zai ci ajilan am ajil, komin ta daɗe. Amma cin amana ba naka ba ne. A matsayinka na mai musulmi mai sallah da azumi, cin amana ba naka ba ne. Annabinka abin da ake shi da sura al-amin, amintacce. Wa yake ce mai amintacce? Ba mabiyan shi ba da barantana a ce so ne, makiyan shi suke ce mai gaskiya kuma amintacce. Amma abin da suka zo ne kawai ba su gamsu da shi ba. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayani akan siffar masu imani, ya ce wallazina hum ala salatihim yuhafizu, su ne masu kiyaye sallah, ba sa wasa da sallah, ba sa bari lokacin ta wuce. Sai Allah ya ce ulaika humul warisu, wa su ne magada. Menene za su gada? Allah ya ce allazina yarisuna al-firdausa, su ne waɗanda za su gaji firdaus, hum fiha khaliduna, kuma su za su dawwama a cikin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce iza sa'altumullaha aljannata fas'aluhu alfirdaus. Idan ku tashi roƙon Allah aljanna, ku roƙe shi firdaus. Annabi ya ce firdaus ita ce kololuwa a aljanna, sannan kuma ita ce mafi daraja a aljanna, sannan kuma rufinta al'arshin Allah shine rufin gidan firdaus. A hadisin da Abu Dharr yake faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah ta'ala ya halicci aljanna, ya halicce ta ne labinatun min zahabin wa labinatun min fidda. Akwai birgi da Allah ta'ala ya gina katangar aljanna, ɗakunan birgi guda ɗaya na zinariya ne, ɗaya na saman shi kuma na azurfa ne, na saman shi na zinariya, wancan na azurfa. Ƙofofi aka zo aka yi su, iya abin da ake kira da suna gata ko kuma a ce jin daɗi, shi aka gina aljanna da shi. Labinatun min zahabin wa labinatun min fidda, haka annabi ce. Sannan Allah ta'ala ya yi shuke-shuke masu ƙayatarwa a ciki, aka kawo ƙoramu suke gudana. Zumuwa dai da zaka je yar kaɗan ka saya a kwalba ko ka sayi lita ɗaya ko ka sayi bido ko na ba, a kogi ne yake tafiya a ciki. Madara lafiyayya, ba irin wadda ake da waken suya ba, wadda za ta shekara ba ta canzawa, ita ma kogi ne. Sannan ga ruwa gairi asin, wanda duk yanda yi baya yin tsami, baya lalacewa, shi ma kogi ne. Sannan giya irin ta aljanna wadda ba ta sa ciwon kai barantana mai, ita ma gudana take. Allah ya sanya ni'imomi a ciki. Bayan ya ƙara yin aljanna, wani abu sai Allah. Sai Allah ta'ala ya kalli aljanna ya ce mata i magana. Sai ta ce kad aflaha almu'minun, mu'minai sun rabauta. Sai mala'iku suka shiga cikinta, suka dubi irin ni'imomin da Allah ta'ala ya tanada a cikin aljanna. Sai suka ce kin ji daɗin ki, ke ce masaukin sarakuna. Kin ji daɗin ki, ke ce masaukin sarakuna. Hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aljanna kanta ta ji daɗin ta. Su saboda wa za a sa sarakuna? Su waye sarakuna? Shine masu imani. Allah ka sanya mu daga ciki. Idan mulki kake so ko jagoranci ko wani abu kamar haka, bi Allah, sai Allah ya sa ka gidan da mala'iku da kansu suka ce nan gidan sarakuna ne. Mulkin da baya karewa fa, a nan an san ran da aka dora ka. In aka je aka dawo manda biyu ce, wani wuri shekara 8, wani wuri shekara 10. Muƙaddara ma ba iyaka. Manda ce ba iyaka, amma rayuwa tana da iyaka. Sannan idan mulki ne, akwai mai jiran gado. Me gadon? Kujerar da kake zaune. Shi asali mai jiran gado labari ne ake baka cewa ana jira ka mutuwa ne hau. Wannan shi ne gaskiyar magana. Akwai abin da kira da suna biya maradi, ko a ce maina. Me biya maradi? Dan sarauta wanda shi ma ya cancanci ya zauna. Me biya maradi? Asalin kalma Allah ya biya maka muradi, Allah ya biya maka buƙata. Me buƙata shi? Ya zama sarki. Ana sarki biyu ne, a wanda yake sama ake gaya mai cewa yanda wani ya sauka ka hau, kai ma za ka sauka wani hau. Amma kun san mulkin aljanna babban mulki ne kuma baya karewa. Allah ya ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ya ce idan ka duba, ka ƙara hangowa, ka kalli aljanna, Allah ya ce na'iman ni'ima ce, wa mulkan, sai Allah ya ce kabira, da mulki mai girma. Waye ya ce mulki ne mai girma? Allah mai girma. Ya ce za ka samu mulki mai girma a ina? A aljanna. Don haka dole ka dace irin wancan mulki, domin duk duniyar na kuka baki ɗanta. Allah ce mata'ud duniya qalil. Qul mata'ud duniya qalil. Gaya musu jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne. Duk daɗin da ake yi a duniya, ayi kaza ayi kaza, Allah ya ce ɗan kaɗan ne. Saboda ko ba komai za a tsufa, kuma ko ba tsufa za a mutu. Sannan duk abin da ake yayi za a dawo ba a yayi shi. Yau da za ka je gidan sarauta, sawa'an ta gargajiya ko kuma ta zamani, a shekara 60 irin tabarmin da ke da ko tafin ba shi ba ne a wurin. Wancan sun tsufa, yanzu su ne ake sabi. Haka ne? Yanda aka kawo sabin wannan, haka za a kawo sabin sarakuna, za a kawo sabin shugabanni. Wa'annan sun tafi, za su biyo baya. Amma aljanna ce in an shiga, za ka shiga ɗan shekara 34 kuma har abada. Ba magana har an naɗe ka sa dama an naɗe ta, an shuka, an shuka, an shimfiɗa wata, har abada kullum kana ɗan shekara 34. Ba a tsufa, ba a mutuwa, ba a rashin lafiya, ka yi yunwa ma ba a ci, kuma ba a jin kishiwa. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra wa annaka la tazma'u fiha wala tadha. Duk abin da za a ji ka ji ana cewa za a ci kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, marmari ne. Kuma da sahi idan ka ci, da rana ka ci, da daddare ka ci, ana kawowa aka zo aka aje, sai kai tsammani shi ne, amma kana ɗanɗanawa sai ka ji ba shi ba ne. Allah ya ce wa utubihi mutashabiha. Za a kawo musu kayan ne mutashabihan, mai kama da juna. Kana tsammanin na ɗazu ne, kana taɓa sai ka ji ba shi ba ne, yayi wancan daɗi. Kuma ƴaƴan itace Allah ce qutufuha daniya yatanawalu alqa'im wal qa'id wal muttaji. Na tsaye ba sai ya duko ba zai cira, na zaune ba sai ya tashi ba zai cira, wanda ma yake kwance akwai wanda zai cira. Fi jannatin tabat wa taba na'imuha min kulli fakihatin biha zawjan. Wannan ita ce aljanna da Allah ta'ala yake muku talla. Annabi ce ala inna silatallahi ghaliya, ala inna silatallahi ghaliya, ala inna silatallahi janna. Allah yana kiran kowa, ba sai Laraba ba, kowa ne Allah kira. Allah bai ga yiwa yake kira ba, sai ce wallahu yad'u ila daris salam. Allah yana kiran kowa zuwa gidan aminci. Sai annabi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kowa a cikin al'ummata sai ya shiga aljanna sai wanda yake. Sahabbai suka ce faman ya aba ya rasulullah, aljanna nan da ake magana in an shiga ba mutuwa, ba tsuwa, ba kaza, kuma in ba a same ta ba huta akai. Faman ya aba ya rasulullah, wa zai shiga aljanna? Annabi ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya muni biyayya ya shiga aljanna, wa man asani, wanda ya saba muni faqad aba. Kama an ce ga aljanna ne ya kiya. Sai annabi ya buga misalin aljanna da misalin shi da kuma abin da yake cikin aljanna. Annabi ya ce kamar mutum ne ya gida, ya kewaye wannan gidan, ya sanya kaya na ni'ima, ya yi wata walima. Sai ya aika wani mutum bayan an tana da kayan walimar, sai ya aika wani a kowa ya ce in kaga mutum yana wucewa kirawo shi ya shigo. Sai suka ce ya Rasulullah, me wannan kake fassara wannan mafarkin naka? Wannan wani irin misali ne? Sai ya ce wannan gidan shine aljanna, wanda ya tanadin kayan shine Allah, wanda yake kiran kuma shine manzon Allah. Duk wanda ya karɓa ma mai kiran ya shigo, zai ci wannan abinci ko ba zai ci ba? Zai ci. Wanda kuma ya ki shigowa gidan fa ba zai ci ba. To wannan gidan shine aljanna. Wanda ya amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ni'imar da take cikin aljanna zai samu. Kuma a nan duk ake samu. Duk wannan abu da kake ci na gidan aljanna a nan duniya ake samu shi. Tunda da sauran ranka, mala'ika bai daddaba ka ba, baka ji likafani a jikinka ba, baka ji an jera itacen kabari ba, to wallahi kana da damar duk laifinka ka gyara.
Idan ka tuba ko shekara 100 kai, ran da ka ce ka tuba, Allah zai ce na yafi. Kaka dubi yawan laifinka, kada ka dubi tsananin su, kada ka dubi munin su, ko kuma a'a, abin da kai mai yawa ne. Dama ire-iren masu yawan Allah ya kira. Yace qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku bayina waɗanda koyi laifin da yafi ƙarfin ku, Allah ya ce ku yanke ƙauna daga rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana yafi laifi gabaki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim. Kira ne Allah ta'ala ya kira kowa. Sai Allah ta'ala ya ce alladhina yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun, su ne wanda za su shiga aljanna su gaje ta kuma za su dawo ci. Me yasa aka ce kalmar gado? Hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin illa wa lahu manzilun fil jannati wa manzilun fil nar. Kowa daga cikin ku face yana da gida a wuta kuma yana da gida a aljanna. Kowane ɗan adam, idan ɗan adam ya aikin kirki, ayyuka na alheri, ladan shi ya rinjaye zunuban shi, zai shiga aljanna. Idan ya shiga aljanna sai ya gaji gidan ɗan wuta da ya shiga wuta, shi ya gaji nashi, shi ma ya gaji nashi. Shine alladhina yarisuna alfirdaus. A cikin mutanen za su shiga wuta akwai waɗanda su ma Allah ta'ala ya yi gidan da za su iya ita aljanna nan. Yan uwa masu daraja, ku dubi wata hikima ta Ubangiji. Allah baya yin wasu mutane da suka yi laifi ya kai su, ba su yi laifi bai kai su wuta, baya yi. Kai masu laifin ma ya yi musu yake. Akwai wanda sun je ba su tuba ba, an je kan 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 lada misali 100,000, zunubi 100,000, ladan ya hana ya je wuta, zunubin ya hana ya je aljanna, ko bai samu ceto mai ceto ba. Sai Allah ya yi wani wuri da ake aje wa'annan waɗanda suke masu zunubi daidai da lada. Allah ya ce wa alal arafi rijalu yarifuna kullum bisimahum. Ana aka aje su, su ladan su bai yi zunubin su ba, zunubin su bai yi ladan su ba. Ladan su ba zai kai su wuta ba saboda ga zunubi, sannan zunubi su ba zai kai su aljanna ba, mai ladan su ba zai kai su aljanna ba saboda ga zunubi, sannan kuma zunubin ba zai ja su ba saboda ga lada. Ana cikin irin wannan lokaci, daga ƙarshe Allah ta'ala zai ce ma wa'annan da suke ciki su shiga. ‘Yan wuta za su ji haushi, suna kallon ‘yan aljanna su wa'annan mutane, amma ba sa kallon ‘yan wuta, ba za su kalli ‘yan wuta ba. Allah ta'ala ya ce wa iza surifat absaruhum tilqa ashabin nar, sai an kama fuskar su an juya su tukun, in sun kalla sai ce ya Allah kada ka hada mu da mutane azzalimai. Ba sa juya su kalli ‘yan wuta, amma ‘yan aljanna suna kallon su. To a lokacin ne sai ‘yan wuta su rinka gaya ma wa'annan, tunda har ba kuna kyamar mu, kallon mu ma ba ku yi. Sai ce wallahi ai mai zuwa aljanna ya ji, ‘yan aljanna suna aljanna, muna nan, magana ce ta lokaci, muna jiran ku. Za su rinka rantsuwa, wallahi wuta za ku, muna nan muna jira. Da ƙarshe sai Allah ta'ala ya ce ma wa'annan ai aljanna da su. Sai ‘yan aljanna su gaya ma ‘yan wuta, a haƙula illazina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahmah. Yanzu wa'annan ne kuka rantse cewa Allah ta'ala ba zai musu rahama ba, to gashi an ce su shiga aljanna. Wannan wa ladan su daidai da zunubi su, da ƙarshe su ma aka ce su tafi. To idan aka shiga aljanna, an shiga, duk masu shiga sun shiga, daga baya an yi ceto, masu ceto Allah ta'ala yi, sai a yi sauran gidaje. Ba saura ba ne, rahama ce ta Allah. Allah ta'ala sai ya halicci wasu mutane waɗanda su ba su taɓa zuwa duniya ba, sai ya raba musu gidajen kyauta. Allahu akbar. Amma ita wuta babu wani mutum da Allah ta'ala zai yi shi bai yi laifi ba ya kai shi, wanda ma ya laifin ya tuba ya yafi. Da haka ƴan uwa masu daraja, wa'annan sifofi da Allah ta'ala ya ambata ga su, za mu sake maimaita su a gurguje. Duk mai son a firdausi ya riƙe su. Allah ya ce kad aflaha almu'minun, tabbata mu'mini sun rabauta. Allah ta'ala ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke da nutsuwa a cikin sallah. Duk mai son ya samu wancan ya riƙe, ya zamanto mai nutsuwa a sallah. Walladhina hum anil lagwi mu'ridun, masu kawar da kansu gami da duk wani abu, magana ko kuma zance ko aiki wanda baya da amfani. Walladhina hum lizakati fa'ilun, masu hudda zakar dukiyarsu ko masu ƙoƙarin tsarkake kawunansu. Wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, masu kamun kai, ba sa aikata alfasha ta zina, ba sa kuma yin luwaki. Allah ta'ala ya ce mutanen da suke wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, masu riƙe amana, masu riƙe alƙawari. Allah ta'ala ya ce masu kula da sallah, ba sa wasa da ita. Sai ya ce ulaika humul warisun, waɗannan su ne 'yan aljanna.
Duk wanda ya riƙe wannan, Allah ne mai alkawari, alladhina yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun. Ana ya kamata mu sai abin da faɗa daidai, Allah ta'ala ba mu lada, abin da kuskure Allah mu sarki ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna da tambayar ta farko da cewa malam, mata tana iya bin mijinta sallar nafila ta dare? Kuma tambayar ta ce da kuma malam, masu wani surori ne kamata a karanta kamar shafa'i da wuturi?
Mata tambaya yake yi cewa mace tana iya bin mijinta sallah nafila har farilla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah jikan mijin da zai tashi sallah cikin dare ya tada matar shi, rahamar Allah za ta shafe shi ta safi matar shi. Sai ya ce Allah jikan mijin da zai tashi sallah cikin dare ya tada matar shi domin su yi sallah, in bai tashi ba har ma ya yayyafa mata ruwa. Allah jikan matar da za ta tada mijinta da daddare domin su yi sallah, in ma bai tashi ba ta yayyafa mai ruwa. Domin ta yayyafa mai ruwa ne don su tashi samu wancan gidan nan ma mace da miji ne domin su zamanto mazaje ma'aurata a gobe kiyama. Sai dai a nan musamman ga mata, duk namijin da kika san bai san wannan hadisin ba, kake watsa mai ruwa. Wannan shine gaskiyar magana. Da ana yi samun matsala, ba sallah bace ta farilla. Wannan shine gaskiyar magana. Dan kuskuren da muke galiban muna tura matanmu makaranta, muna tura ƴaƴanmu makaranta, amma mu ba ma yi. Sai mace ta zo da hadisi ta karanta, a ce a makaranta koya mana, ya ce ni da Lagos da Kwatano duk ina ne ban je ba. Yau ai ba Lagos, yawon duniya kake ba. Wannan yawon duniya sunan shi, ba magana wayewa ba ne, kafi ta wayewa, magana karatu ce ake. Kenan duk matar da ta san wannan mijinta bai san wannan hadisi ba, ka ta zuba mishi ruwa. Wannan shine gaskiyar magana, dan aurenta yana iya samun matsala. Shi kuma kullum musulunci ana duba maslaha da wannan. Dan haka tada ta mutum, mace ta tashi ta bi mijinta sallah ko miji ya tada ta domin ta bi sallah ya halatta, sawa'un farilla ko nafila. Sannan wani surori ne ake karantawa a shafa'i da wutiri? A shafa'i da wutiri zaka iya karanta me yake suna alqalaqil salasa, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Ina ba zan fahimta. Sannan kuma zaka iya karanta sabbihi isma rabbikal a'la da sauran abin da ya sauka. Kana iya jera su lokaci ɗaya. Idan misali sallah ce zaka yi a matsayinka na kai ɗaya, zaka iya raka uku a jere, raka uku a jere da sunan wutiri, amma babu zama tsakaninsu, domin ba a yin sallar farilla ta yi kama da ta nafila, sallar nafila ta yi kama da ta farilla. Idan kai raka biyu sai dai ka yi su a jere da ta uku, ba magana ka zauna, domin daga ka zauna kai ta ya ka tashi ta yi kama da magaruba. Ina ba zan fahimta wannan. Amma idan kana sallar ka kai ɗaya, amma idan kana jagorantar mutane, salatul laili masna masna, sallar dare raka'a biyu biyu, raka'a biyu biyu. Idan kaga ka zo ƙarshe kai wutiri, haka annabi ya ce. Wallahu a'lam.
Tambaya ta gaba malam ke cewa Muhammad Salatu yana da yake cewa wa zikiri Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad.
Sigar Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin ta inganta, ta inganta. Ka duba cikin me yake suna Fathul Bari da sauran littattafai, zaka ga bayani akan siyar sigogi da dama na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka iya cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa sallim, kamar sigar da take cikin littafin Hisnul Muslim. Wannan ita ce sigar da shi Sa'id bin Wahab al-Qahtani ya kawo. Sannan kuma sigar da tafi kowace ita ce salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, ko fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, ko kuma fil alamin innaka Hamidum Majid. Duk wanda yi wannan ko wancan, duk salati ɗaya sai Allah rubuta ma lada 10, sai ya kankare ma zunubi 10, sai ya ɗaukaka darajar kaso 10, kuma shi ma Allah ya maka salati 10. Bismillah.
Mai tambayar ta gaba yake cewa malam, shi ya kasance idan ya kasa barci sai ya kunna shari'a, sai barci ya zo mishi nan da nan da gaugawa. Ya ce to haka ne kin daidai ne?
Mutum ne idan baya iya yin barci, idan ya kunna kira'a sai barci ya zo mishi. Hakan da ya daidai ne, bai zama laifi ba wannan. Bai zama laifi ba. Amma kai mutum ya ɗauke shi zaman to al'ada ce kawai, zama shi ba da sunan ya saurari karatu ba ne, ta yani barci ne. Amma idan ya ce ya kasa yin barci ne, to ai wannan bai kasa da magani ba. Kuma ya gode wa Allah da yake haka. Akwai wanda shi kiɗa ne zai sa ya kunna ya barci. Duk da alhamdulillah yanzu barayin salula sun hana su wannan abu. Bismillah. Menene hukunci mutum ya auri matar da aka haifa ba ta ga hanyar aure ba? Babu laifi. Domin ba ita ta yi kanta ba. Allah ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah baya kama wani da laifin wani. Da zaka tambaye ta zaɓin ta ne, ba za ta nemi, ba za ta yarda a hita ta wannan hanyar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zana mana abu biyu ce, dinahu wa khulquhu. Tana da ɗabi'a ta gari, tana da halaye na gari, mace ce mai addini, ka aure ta. Abin da ya faru da ita ba ita bace sanadiyya, ba ita ka kwanta ba, kawo ta akai. Misali kawai da zaka buga, ka tara ruwa sai ka ce kan wanda ya shiga, kana zuwa sai ka ga wasu yara sun kama wani daga cikin sun jefa ruwa. Wane ne a cikin ruwanka? Shi. Amma a matsayinka na mai hankali wa zaka hukunta? Ha? Wanda suka jefa shi. Shi ne mai hikima ya ce alqahu fil yammi maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Wai doka ce kafa ya kama hannun shi ya daure, kuma sai jefa shi a ruwa sai ya ce kakka kuskura ka jiki. Hannu da kafa a daure kuma ya jefa shi, kuma ya ce iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i, kakka kuskura ka jike. Wannan menene zalunci ne? Ita ba a laifinta ba ne ta zo, ba aikinta ba ne. Ina ba zan fahimta. In kaga ta yi maka kuma ta cika sharadi guda biyu, tana da addini kuma tana da halaye na gari, ka aure ta. Babu aya ko hadisi da ya nuna cewa ba a aurenta. Duk wanda ya ce a kawo, duk wanda ya ce akwai ya kawo. Babu. Laifinsu su, laifin shi ne. Su ma idan sun tuba shikenan. Yanda baka ganin tsohon barawo kace tsohon barawo ya tuba, magana ta kare. Haka shi ma wanda ya wancan laifin daga ya tuba an wuce wurin. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la zamba la. Wannan shine gaskiyar magana. Bismillah.
Nan mai tambaya ta gaba, wannan yake yaro ne matashi.
Ku saurara, wannan ba yana nuna cewa mutum ya rinka aikata alfasha yana aiko da irin wa'annan diya ba shi ake nufi ba. Ana magana an riga an aiku, an riga an aiku, gashi shi ya riga ya zo, shi bai ma san ba ta ganyar aure aka yi, sai daga baya ƙarshen ta wani na mai gori ya gaya mashi. Bai ma sani ba, bai sani ba. To ya za ka mashi da laifin wani? Ba ana nufin cewa ɓannar alfashar kanta kun ji kayan da baka bayani akan karatu. A yi alfashar kaɗai, kai ka kama hannun matar da ba mataka ba muharramaka ba, annabi ce a ɗauki mashi a rinka caka ma akan ka, ya fi ma sauƙi a wurin Allah sama da ka gaisa da ko ka taɓa jikin matar da ba taka ba. Ba wai ƙaramin laifi ba ne, amma wanda laifin ya faɗa mishi mai laifi daban da wanda kuma laifi ya faɗa mai daban. Ina fatan ku fahimta. Allahu a'lam. Bismillah.
Mai tambaya ta gaba, yaron matashi yake ta abokan shi suke rinjayen shi, sai ya ɗauki mota ta gidansu su je su sace dabbobi tumakai da awakai na mutane suna yankewa kamar al'amari wani sata. To ya ce amma shi dai gaskiya bai taɓa ma amfani da nama ba, shi dai kawai suna rinjayen shi ne don suna da mutane. Yanzu kuma yake da hankali ya zo shi yake so shi da kanshi ya biya wannan mutane bayan san su ina su ina suka yi ɓarna, amma kuma mutane sun ƙaura, bai san bayan ne mutane.
Kun ji tambayar shi? Mutum ne abokanai suke rinjaya shi sai a ɗauki mota ta gidansu a je a sato dabbobin mutane. Haka ne? Ya ce kuma shi dama bai taɓa cin naman ba. Kuma yanzu hankalin shi ya zo yana so ya biya mutane, ya san mutane amma wasu daga cikinsu ba sa nan. Waɗanda suke nan kana iya zuwa ka biya su bashinsu. Waɗanda kuma ba sa nan kana iya tunanin cewa tinkiya nawa ce kuka ɗauko ko akuya nawa ce. Idan kana da dama ka biya su. Idan ba sa nan sai ka yi sadaka da wannan kuɗin da niyyar Allah ka yi musu wannan ladan, kuma shikenan. Ladan ya kai gare su in Allah ya da. Ka riga ka tuba, laifin wancan satar daban, domin idan mutum ya sata a laifi biyu ne, dokar da Allah ya ce kar a yi kayi, sannan kuma haƙƙin wanda kai ma sata, abu biyu ne. Yanzu tunda ya tuba wannan ya ƙare, yanzu sai haƙƙin waɗanda su kuma wannan idan ba sa nan to sai yi ƙoƙarin sadaka da wannan haƙƙin su ya riga ya tafi. Ina fata an fahimta. Wallahu a'lam.
Wannan mai tambaya ta gaba kuma yake ce shi ne wai yana iya yi wa ɗan uwan ko ƴar uwarsa wanda suke ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya kamar sadaka mai gudana a gare su, ko sai dai mahaifa guda biyu kaɗai ake
Ana iya yi ma mutum ne yake da 'yan uwan shi, yana iya musu sadakatun jariya, ko dole sai iyaye kawai? Kana iya ma dan uwanka. Dan uwanka ya rasu, ka gina wani masallaci da niyyar Allah kai mishi ladan. Ka tona rijiya da niyyar Allah kai mishi ladan. Ka sai Qur'ani ka ajiye a masallaci da niyyar Allah kai mishi ladan. Ka ɗauki nauyin wani maraya kana kulawa da shi da niyyar Allah kai ma dan uwanka ladan. Kanwa ce ko yaya ko kane ne ko yaya ko kanan baba ko yayan shi ko kanwa uwa ko yayanta, duk wannan ya halatta. Bismillah.
Tambayar da gaba kuma mutum zai iya kiran ɗan ɗan uwansa da sunan shi, wato sunan zai zama shi ne maimakon uban. Yanzu haka nan ne.
Kamar misali dan kanan shi ya rinka kiran shi da
Sai ya kira shi da sunan shi, ya sa mishi sunan kamar shi ne sunan.
Ok, na gane. Wannan bai halatta ba shari'a. Amma ya halatta aka tambaya wannan waye, ce dana ne. Kuma shi ma aka ce wannan wane ne, ce babana ne. Har abokin baba ya halatta ce wannan babana ne, ba kanan baba ko yayan shi. Kamar yadda dattijo zai zo ya tara ya ce wannan diyanmu ne, kuma baya yaron da isa ya daga baki. A shari'a ya halatta, amma suna ne ba a so wurin rubuta suna ka sanya sunan wani a wurin wani. Ko da ku mahaifin mutum ba musulmi ba ne, ya sanya sunan shi. Annabi ce kar ka kyamaci ko da sunan mahaifinka ne, kuma ko da ba musulmi ba ne, ko da ba musulmi ba ne, sunan shi shine. Allah ta yi ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum. Wannan shine. Bismillah, tambaya ta ƙarshe, lokaci ya tafi.
Kuma wannan kenan wani ne nan yake cewa yana ga mutum ya yi rakatai fajiri a gida, in ya zo kuma masallaci ya sake yi, kuma sai ya ce in mutum ya zo masallaci yana da yanci kamar ya ajiye wani abu, kamar wani asuwaki ko kuma wani portable ɗin shi a kamar kuma ya kama wuri haka.
Idan mutum ya raka alfajir a gida, in ya zo masallaci ya halatta ya sake yi? Bai halatta ba. Idan ya zo tahiyatul masjid ne zai raka a biyu ta gaiso masallaci, ai baya raka alfajir so biyu. Wannan shine gaskiyar magana. Abinda zaka yi so zaka yi nafila ne da sunan gaisuwar masallaci, shine ake kira da suna tahiyatul masjid. Sannan shi ya halatta mutum ya aje wani abu domin ya kama wuri a masallaci da sunan ka aiko a kama ma wuri, bai halatta ba. Amma ka zo masallaci sai a rolaka ta warware, kana sahun gaba, kana iya aje hullaka, kana iya aje asuwakinka, kana iya aje salulaka, ko kuma Qur'anin da kake karantawa ka aje shi, ka wuta ka je ka sake arwalla. Shi kuma idan sai kai ƙoƙarin ka nemi inda yake sahu ne ba tare da ka tsallaka mutane, sai ka dawo wurin ka zauna, babu laifi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya da cikin Allah ka ba su lafiya, wanda suka riga masu ya Allah ka yafe musu, idan rasu mu ta zo ka samu cika da imani. Ya Allah ta'ala ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka wannan ƙasa ta mu da ƙasashen musulmi baki ɗaya. Bukatun mu na alheri ya Allah ka biya mana, dukkan sharri ya Allah ka kare mu, kamar yadda ka tara mu a nan ya Allah ka yafe mana zunuban mu, ka tara mu gidan aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.